Dukkanin abin da mutum yake yi a rayuwarsa ta zaman unguwa ko gari, sauran jama'ar wannan yanki suna kallonsa, shin aikin nan na ƙwarai ne ko aiki wanda bai kamata ba. Da wannan dalili iyayen al'umma, wato sarakunan gargajiya, suke la'akari domin tunanin mutanen da za su jawo su a fadarsu domin su taya su aiki a masarautarsu. Sarkin Kabala West da ke Kaduna, Mr. Jonathan Elisha Auta, ya dubi cancanta inda ya naɗa Alhaji Salisu Muhammad, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NASAC, ɗan madamin Kabala West a ranar Asabar da ta gabata, 11 ga watan Yuli shekara ta 2026 a fadarsa da ke Kabala West a nan garin Kaduna. Alhaji Bako Abdullahi Galadiman Sabon Garin Nasarawa da kuma Ciyama Alhaji Shehu Fatange sun yi tsokaci kan rayuwar amininsu Alhaji Salisu lokacin da ake naɗa mashi wannan sarauta ta ɗan madamin Kabala.
Ni amini na ne, kamfaninmu ɗaya da shi, hudodinmu ɗaya da shi. Saboda haka zaman da muka yi da shi saboda shekara 20, ni gaskiya ban taɓa ganin wanda ya zo ya kuka da shi.
Allah saka da alkhairi.
Wannan haka yake ko a kamfani ko a gida ko ma a ina ne.
Allah saka da alkhairi.
Masallaci, church, ko ina aka ce ga taimako muna yi.
Gaskiya ne wannan.
Tun ma ba mu iya ba muka koya a gurinsa.
Allah saka da alkhairi.
Amma ga babanmu nan shi barayan cikin bari ya ɗan tofa a kai.
Gaskiya ne.
Allah taimaki ciyawa.
Allah taimake shi.
Allah da nisan kwana. Baba dan masa, baba kaje kaje.
Alhaji Salisu dai
Kai ja fa ka ji masa.
Kuna ɗauka kuna
Kai ya kun saka tare masa sarakuna saboda kana hoto.
Kuna aikin mu kuna Alhaji Salisu dai wani mutum ne wanda Allah ya haɗa mu da shi a fannin kasuwanci. Kuma harkar kasuwancin mu da muke tare da shi, ba mu taɓa samun wani taskaro ba a kuma gani ga shi ga Galadima. A sai na hudunmu shine a Rosi, wato Gambo Isaka Suleiman, wanda shi baya wurin nan. Wato alhamdulillahi, wannan bawan Allah, Allah ya masa wani baiwa da hikima, musamman abin da ya shafi harkar kasuwanci. Kuma da Allah ya haɗa mu da shi, mu kanmu mun ji daɗin haɗuwanmu da shi da mu'amalanmu da shi.
Sarkin Sabon Garin Nasarawa Alhaji Khalid da Ciyaman Nasak Alhaji Yahaya Ibrahim sun sanya albarka kan wannan naɗi.
Aikin mu shi sarkin Kabala, muna roƙon Allah, muna fatan Allah ya saka da alkhairi da ka duba cancanta ganin ya kamata ka naɗa wannan bawan Allah akan wannan matsayi, muna godiya.
Mun ɗauki alƙawari kuma muna kan cika. In Allah yadda za mu ci gaba da cika wannan alƙawari. Abin roƙo don girman Allah, don san annabi, da musulmi da kirista da suke wannan guduma, su ba mu haɗin kai, mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya don Allah, don annabi, mu taimaka wa sarautan nan na Kabala da kuma duk inda muka je.
Uban gayya Sarkin Kabala West ta Kudu, Mr. Jonathan, ya faɗi dalilin naɗa Alhaji Salisu ɗan madamin Kabala.
Wannan ɗan talikin ba wanda ya tallata man shi.
Gaskiya ne.
Ba wanda ya tallata man shi. Ni ne na yi ra'ayi na saboda irin aiki na yi bincike, na ga irin aiki da yake yi a unguwa, gunduma, area mu ɗin nan, yadda yake watsa. Na kira kanina na ce ka je a yi abin a yi hidima da su Abbas. Ina kuma Abbas ina mutunci da shi sosai. To Allah ya taimake mu. Duk abubuwan da mutane suka faɗa na alkhairi a kansu, Allah ya sake tabbatar mana da wannan.
Ana kammala hidimomin naɗin ɗan madamin Kabala, Sai aka ɗunguma zuwa gidansa da ke unguwar Ma'azu Kaduna, inda aka aurar da 'ya'yansa mata guda biyu ga mazajensu.
Dinga ji mana kana abin nan.
Alhaji Shehu shine waliyin Hafsa. Ya ba da izini a daura mata aure da Muhammadu Anas. A bisa sunnan nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhaji Shehu ya yanka yasa sadaki ₦200,000. Muhammadu Anas ya biya sadakin matarsa lakadan ba ajalan ba. Jama'a mu ji mu shaida aure tsakaninsu. Amma ba Alhaji Baba Abdullahi shi ne wakilin Bilkisu. Wali Bilkisu ya yi mana izini a daura mata aure da Abdurrahman a bisa sunna na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhaji Bako Abdullahi ya yanka wa yarsa Bilkisu sadaki ₦200,000.
Abdurrahman ya biya sadakin matarsa.
Abdurrahman ya biya sadakin matan shi 200,000, haka ya biya lakadan ba ajalan ba. Jama'a mu ji mu shaida aure tsakaninsu.
A ƙarshe, ɗan madamin na Kabala West, Alhaji Salisu Muhammad, ya bayyana farin cikinsa kan wannan hidindimu da ya aiwatar a wannan rana ta Asabar da ta gabata.
Na yi farin ciki na ma mutane kuma wanda suka halarci wannan abu godiya. Allah ya same da kowa gidajen shi lafiya. Allah ya saka ma kowa da alheri.
Gashi baya ga wannan ka aurar da yaya, wani fata kake musu?
Ina masu fatan alheri, Allah ya zauna da su lafiya. Wayanda kuma ba samu ba su ma Allah ya ba su. Allah ya ƙara mana asiri duniya wa lahira.
Wani godiya za ka mika ga masarauta?
Ina mika godiya ga masarauta. Allah ya ƙara ma masarauta albarka. Allah ya mota ta wuce. Ci gaba. Muna maka fatan alheri. Godiya nake sosai wallahi. Allah ya mai da kowa gidajensu lafiya. Allah ya saka ma kowa da alheri.
Tambayar ƙarshe.